Alade. Abu uku yana ku musulunta. Abu na ɗaya, cewa Allah yana da ɗa. Abu na biyu, riƙe cross. Abu na uku, cin naman alade. Cin naman alade. Ko yanzu akwai wanda zai ga sai dai in zai bar musulunci, amma ba zai daina cin nama alade ba, kuma zai daina shan giya ba. Ana ganewa? In dai dan sai wannan, sai ya bar wannan zai musulunta, to sai dai a bar musulunci. To sun yi wannan kala suka ce, faman abuhu ya Muhammad? To tun da ka ce haka, bari mu tambaye ka, ko ka gaya mana wane ne baban Annabi Isa? Gaya mana wane ne babansa. Eh, faɗa mana mahaifinsa. Ana ganewa? To yanzu an yi ƙalubale. Fasamata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anhuma falam yujibhuma. Annabi yayi shiru bai ba su amsa ba. Sun ce a gaya musu mahaifin Annabi Isa, Annabi yayi shiru bai ba su amsa ba. Fa anzalallahu fi zalika, sai Allah ta'ala ya saukar dangane da wannan, ya saukar da ainihin faɗansu, wato faɗarsa cewa tun daga inna masala Isa, ayoyin da makaranta baya, inna Allah astafa Adama, tun daga nan Allah yana magana ne akan wannan magana har ya kawo musu wannan tarihin. An fara tarihin Imrana, aka zo tarihin mahaifiyar Maryam, aka zo tarihin Maryam, aka zo tarihin Isa, har aka kawo wannan matsayin, har Annabi yana kafa musu hujja da wane ne Annabi Isa din. Aka saukar da aya kusan 80 da wani abu a cikin Suratu Ali Imran har yanzu kan matsala ko kan lalura Isa dan Maryam. To wannan kenan. To sai thumma takallama Ibnu Ishaq, wannan Ibnu Ishaq ya ce falamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-khabara min Allah, lokacin da labari ya zo wa Annabi daga Allah, wal fasla min al-qada'i bainahu wa bainahum, da abin da zai tantance tsakanin su da Annabi, bambanci tsakani, abin da zai tantance. Faqalu, suka ce, ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim, da'ana nan zura fi amrina, dan bari mu je mu yi shawara. Ba an ce a tsinuwa ba, suka ce a ba su dama su je su shawara. Eh, za mu je mu yi shawara, nan zura fi amrina, za mu je mu yi shawara mu gani, idan muka shawara za mu dawo da shi. Thumma shine ko yake cewa ƙyale mu mu je mu duba lamarinmu mu dawo, mu yau shawara mu dawo. Idan muka duba, thumma natika bima nuridu an naf'ala fi ma da'awtana ilayhi, za mu gaya maka abin da muke so mu yi dangane da kira da kai mana na mu musulunta. Suka tafi, shi ma Annabi ya tafi, wanda ra'ayinsu ya kafu akan ra'ayin wannan shugaban nasu wanda ake kira Al'aqib. Al'aqib. To qalu ko wato wa kana za ra'ayihim, shine yafi kowa ta cewa a cikin su. Faqalu, sai suka ce, ya Abdal Masih, ma za tara? Yanzu an dawo shawara a gida, an ce a zo a yi tsinuwa, ba su yi ba, sun ce za su yi mai shawara. Yanzu an zo shawara, suka ce ya kai Abdul Masih, sunan shi ma kenan Abdul Masih. Wannan menene? Ba shirka ba ne? To me kake gani? Faƙala, ya ce, wallahi ya ma'asharar nasara, ina muku rantsuwa, ya ku nasara, ya ku taron nasara, ina muku rantsuwa kuma ka sani, laqad araftum anna Muhammadan lanabiyyin mursalun. Wallahi ku kun san Muhammad manzo ne aikake, wannan ba mu da ja, muna jayayya da shi ne kawai dan san rai, amma wallahi kun san gaskiya. Eh, Muhammadan lanabiyyun mursal, wa laqad ja'akum bil fasli min ghairi sahibikum. Shi ɓangaren Annabi Muhammad ya zo muku da me? Wato ya zo muku da labari wanda babu ja'in ja a kansa, ba ƙura a kansa. Labarin da Annabi ya kawo muku na Annabi Isa, ko ku ba ku da shi a littafinku. Bi ma'ana yanda Alƙur'ani ya yi bayanin Annabi Isa, ko littafinsu bai bayanin shi haka ba. Ana ganewa waye shi, duk ya ainihin bayyana musu. Eh, don haka kun san haka. Wa innahu lasta isalun minkum in fa'altum. Idan kuka yadda aka yi rantsuwan nan, za a tuge irin ku ya zama gaba ɗaya irin ku ba zai rage ba a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya tafiyar da ku. Eh, to don haka nan ya ba su shawara cewa to lallai za ku ƙare.
Fa in kuntum abaitum ko illa ilfa dinakum, idan kun kiyarda sai kun yi wannan rantsuwa a addinin ku, wal iqamata ala ma antum alaihi min alqawli fi sahibikum, ku yi abin da kuke so ku faɗa dangane da wancan abokin wato tattaunawanku. To kenan faradi rajula wansarifu ila biladikum, ku kyala mutumin nan ku koma gida, ku zo mu koma ƙasarmu, kar mu musulunta, sannan bayan haka kuma kar mu ƙaryata shi, kawai mu janye mu tafi gida. Ai kaga shikenan, mutum sama da 70 sun kasa fuskantar annabi a yi tattaunawa addini, sama da 70. To kaji, to don haka ya ce ku ƙyale shi, ku zo mu kama gabanmu. Faƙalu suka ce, ya Abal Qasim, ya kai Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam, kadara aina Allah Allah luna'inaka, mun ga cewa bai dace mu yi tsine-tsine da kai ba, kar mu yi mubahala. Ana ganewa wannan tsinuwa kada a yi ta, abin da muka yanke shawara kenan. Wa natrukuka ala dinika, amma za mu ƙyale ka kai addinin ka na musulunci, kai ma ka ƙyale mu mu yi addinin musulunci, dan abin da muka samu wato a cikin ka ƙyale mu mu yi addinin mu na nasara, kai ma mun ƙyale ka ka yi addinin ka ɓangaren addinin ka na Islama, mu kuma za mu yi addinin mu ainihin na nasara. Walakin iba asma'ana rajulan min ashabika tardahu lana yahkumu bainana fi ashiya'in ikhtalafna fiha fi amwali min amwalina. Suka ce amma yanzu mun baka dama ka hada mu da amintaccenka ya zo mu je mana hukunci a tsakaninmu cikin wasu al'amura da muke da saɓani. Ana ganewa? Kaga yanzu sun yadda da sun yadda da annabi ne gaba, sun yadda annabi ne a sama, sun miƙa wuya, ba su musulunta ba amma sun miƙa wuya. Hasali ma daga ciki abin da za a yi hada jizya za su riƙa biya, za su riƙa biyan me? Jizya, wanda za a riƙa ba su kariya. To kaji, kamar yadda aka samu shi wannan al'aqib din, aka ce shi ne wanda yake so a yi tsinuwan, ana kiransa al'aqibu. Yuridani an yula'ina, suna so su yi jayayya da annabi. To faqala ahaduhuma li sahibihi, wato ɗaya sai ya ce wa abokin tafiyarsa, ya ce mishi la taf'al, haka ne ko? La taf'al, kada ka kuskura a yi tsinuwan nan. Fa wallahi la in kana nabiyan, idan ya kasance annabi ne, fala annahu, muka yi wannan mula'ana da shi kuma annabi ne, to la nuflihu nahnu wala aqibana min ba'di, da mu da 'ya'yanmu ba za mu ƙara yin albarka ba. An gane magana? Da suka ce da kansu yanzu suna ba gida shawara, in dai muka kuskura muka yi wannan tsine-tsine da shi, da mu da 'ya'yanmu babu wanda zai ƙara albarka. Ai kaga shikenan ko? Tunda an kawo ainihin wannan gaba da ya kai sun riga sun sallama. To shi yasa daga ƙarshe sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna hadha lahuwal qasasul haq, wannan shine wato ainihin labari na gaskiya. Ai hadha allazi qasasnahu alayka, wannan labarin da muka laburta maka akan sha'anin Isa shine wa gaskiya wanda ba karkata akai. Wa ma min dabbatin wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, lallai Allah mabuwayi ne, lallai Allah mai hikima ne. Eh, Allah mabuwayi ne ko mai hikima ne. Fa in tawallau, idan suka juya baya ya kai annabi Muhammad, daga duk wannan hujjoji da ka kawo suka juya baya zuwa ga wani abu, to fa inna Allah alimun bil ko fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah masani ne dangane da wanda suke aikata banna, wanda suke banna Allah ya san su. Ai wato man adala anil haqqi, wanda ya bar gaskiya, ilal batil, ya koma ga ƙarya, fa huwa al mufsid, yana na a cikin matsayin mabannata, mabannaci kenan. Wasa yajzillahu shakirin, Allah ta'ala wato a wannan aya yake cewa wato fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah ya san waɗanda suke masu banna, wanda suka bar gaskiya suka je wato zuwa ga batil. Wallahu alimun bihi, Allah yana sane da shi. Wasa yujzihi ala zalika, Allah ta'ala zai saka kamai akan wannan sharral jaza'i, sakamako mummuna. Wa huwa alqadiru alladhi la yafutuhu shay, Allah ne mai ikon da wani abu baya kubce masa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wa na'udhu bihi min hululi niqmatihi, muna roƙon Allah ta'ala da ya tsare mu daga afkowa Ta ni'imar Ubangiji, wato ta ni'imar Ubangiji. Sai ya ce qul ya ahlal kitabi, yanzu an koma yi musu ainihin wato wa'azi.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na'am. Kul, ka ce da su ya kai annabi Muhammad, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda Allah ya ba littafi, Yahudu da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma ta adalci, shine sawa'in bainana, wadda za ta daidaita tsakaninmu, kalma ta adalci. Mecece kalmar? Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riki sashi a matsayin alloli ya bar Allah. Shine Allah ya takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Fa in tawallaw, idan suka ba da baya suka ki karɓan wannan kira ya kai annabi Muhammad, faqulu, ka ce musu, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida mu dai musulmai ne, mun miƙa wuya ga Allah. Wannan aya za ta karantar da mu cewa mas'alatu tauhidi ma'alumatun indal jami'. In dai tauhidi ne, abu ne da kowa ya sani. Duk wanda kaga yana ɗauka haƙƙin Allah yana ba wani, ya sani kawai yana yin son zuciya ne. Shi yasa aka ce hadhal khitabu ya ummu ahlal kitabi, wannan magana ta shafi Ahlul kitabi cikin Yahudu da Nasara, wa man jara majarahum, da wanda ya bi irin hanyar su. To ka gaya musu, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma. Kalma a nan tutlaqu alal aljumla mufida, ku zo zuwa ga wata jumla mai amfani, wanda aka siffanta ta sawa'in bainana wa bainakum. Wannan kalma ita ce za ta haɗa tsakaninmu da ku. Ai adalin wa nasafun, kalma ce ta adalci kuma kalma ce ta insafi, a cikinta ba son rai. Nastawi nahnu wa antum fiha, da mu da ku za a yi ɗaya. Idan mun yadda kun yadda, za a yi ɗaya kuma za a tafi tare. Thumma fassaraha, sai Allah da kansa ya fassara kalmar. Kalmar ita ce Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah kaɗai. Shine Allah na abu da illallah, kar mu yadda mu bauta wa kowa sai Allah kaɗai. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa Allah da wani, la wasanan wala saliban, kar mu haɗa Allah da gunki, kar mu haɗa Allah da cross igiciye, wala sanaman ko wani gunki, la wala ta'unan, kar mu haɗa Allah da ainihin wani ta'un, cewa duk abin da yake faruwa na bala'i kaza ai daga to dukkan mu yi wannan. Wala naran, kan mu haɗa Allah da wata wuta, kai wala shay'an, kowane abu ne kar mu haɗa shi da Allah. Bal tafarrada, wato alko bal nufarridu al-ibadata lillahi wahdahu la sharika la, za mu kadaita ibada ga Allah. Wannan ita ce da'awa wato ta dukkan ainihin manzanni. Dukkan manzanni da wasu guda ɗaya ce. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika
وما أرسلنا من قبلك من المرسلين
min rasulin wala nabiyyin
من رسول ولا نبي
min rasulin afwan illa nuhi ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليهم أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
La ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aika kafin ka ba ya kai annabi Muhammad, min rasulin, ba mu aika wani manzo ba, annabi Nuhu ne, annabi Adam ne, annabi Isa, kowane manzo, illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi idan mun aike shi. Ga abin da muke cewa, la ilaha illa ana fa'budun, babu abin bautawa da gaskiya sai ni kaɗai, don haka ku bauta mun.
Kowane manzo haka Allah ta'ala yake gaya masa, kuma kowane manzo haka yake gaya wa duniya. Shi yasa ma Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa kowace al'umma Allah ya ce mun aika mata da manzo. Kowace al'umma ba ta da uzuri. Me manzon yake cewa? An i'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu dagut, kuma ku nisanci dagutu. Babu wani manzo face sai da Allah ya aike shi da wannan. An i'budullaha wajtanibu dagut. Dan haka nan mu ma yanzu muna kiran ku, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada ɓangaren mu ya riki ɓangare abin bauta ya bar Allah. Kada ɗayan mu ya riki ɓangare a matsayin abin bauta. Fa in tawallau, idan suka ba da baya duk da wannan dogon wa'azi, fa qulu, ka ce ishhadu bi anna muslimun, ku shaida lalle mu ainihin musulmi ne. Ai fa in tawallau an hadha nasafi, in suka ba da baya daga wannan adalci, wa hadhihi da'awa, da wannan ainihin kira, to su shaida mu musulmai ne, su shaida mu mun yi imani, su shaida mu muna kan musulunci, muna kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan daga ciki in za ku tuna wasiƙar da annabi ya aika wa sarkin turawa Hirakal, annabi ya aika masa wasiƙa. A cikin wasiƙa akwai bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, min Muhammadin rasulillah, daga Muhammadu manzon Allah, ila Hirakal, zuwa ga sarki Hirakal azimur Rum, shugaban Romawa. Sannan gashi ina gaida ka, salamun ala manittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata akan wanda ya bi gaskiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka in ka bi gaskiya. Ana ganewa? In ka baro abin da kake kai ka dawo ka bi ni, ka bi musulunci. Salamun ala man ittaba alhuda. Sai annabi ya ce amma ba'adu. To bayan wannan shimfiɗa yar gajera, ba doguwar shimfiɗa ba, a'a gajera, kira nake fa aslim taslam, ka musulunta ka miƙa wuya, zaka kuɓuta, zaka zauna lafiya, kai zaka kuɓuta, mulkin ka ma zai kuɓuta. Domin idan sarki ya musulunta, annabi baya kwaɓe shi daga mulkinsa, sai a bar shi ya ci gaba da mulkar jama'arsa. Don haka nan aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta. Yutika Allahu ajraka marrataini, ka musulunta Allah zai biya ka wato lada riɓi biyu, ladan kaya addinin Annabi Isa da kuma ladan kaya addinin Annabi Muhammad. Allah zai baka lada riɓi biyu. Fa in tawallaita, kamar da Allah ya ce a can fa in tawallau ko? To nan tunda mutum ɗaya ake magana, fa in tawallaita, in ka ba da baya ya kai sarki Hirakala, fa inna alayka ismal wato al'arisiyin, duk zunubin mabiya Annabi Isa yana kanka, domin kai kabatar da su. Sai Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin, dalilin saukar wannan kenan. Ya ku ahlal kitabi, ku zo zuwa ga wata kalma wadda za ta haɗa kanmu. Da ka ji ana cewa a zo a yi haɗin kai, sai ka ce akan me? Ko ba haka ba? Haɗin kai akan me? An yadda za a bi Allah? Idan 'yan waje ne suka kira haɗin kai, sai mu ce to kun yadda Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Isa bawan Allah ne, to ku zo mu haɗa kai. In ba ku yadda da wannan ba, to gidanku daban, gidanmu daban. Ana ganewa? Kuma a haka za mu tafi. Idan kuma waɗanda suka ɓalle ɗin 'yan cikin gida ne, kamar 'yan Shi'a da sauransu, sai a tambaye su kun yadda da manzancin Annabi Muhammad? Kun yadda khalifansa Abubakar? Ana ganewa? A yi musu tambayoyi, kun yadda cewa sahabbai 'yan aljanna ne ba kafirai ba? A tambaye su. Idan sun ce eh, sai a zo a haɗa kai akan wannan. Amma in ba kan wannan ba, babu haɗin kai tsakaninmu da su. Allah ka ɗora mu akan daidai. To insha Allah zuwa gobe sai mu tashi akan ɗaya ayar, ya ahala da ya karɓi sunansa Muhammad. Mu a matsayinmu na musulmi wanda ba mu san gaibu ba, ana ganewa, a wurinmu ya zo ya musulunta, kuma a wurinmu musulmi ne shi. Wasu hotuna sun bayyana cewa jiya ya tafi, shekaran jiya ya tafi masallacin headquarter na Izala a Bega ya musulunta. Mutane da dama sun gan shi.
Waɗanda suke yin haka dama suna yi. To ni ba abin da ya zo ya yi ba, ba shi ne nake so in jawo hankalin ba. Yanzu dai wannan ai ya faru ne haka ko? Babu ko shakka musulmi mun wuce yadda muke, mu muka tsaye da kanmu a yadda muke. Wannan kuma laifi ne nawa, kai ma laifinka ne, ku ma laifinku ne. A ce har yanzu musulmi ba mu da wani tsari da za a daina yi mana haka. Wallahi an kai lokacin da duk wanda ya zo musulunta ina shakka, gani nake ƙarya yake, musamman masu zuwa masallatai. Sannan muna da kuskure da mutum ya musulunta sai a zagaya a tara mai kuɗin da ƙila ko limamin ku ba ku tara mawa ba. Haka mutanenmu suke yi. Mai ba ku sallah shekara da shekaru sai ku bar shi haka nan, sai da mutum ya musulunta sai a tara masa kuɗi. Ina inkari idan mutum ya musulunta a bashi kuɗi, in dai ba wata lalura yake da shi wanda ta zama dole muka bincika haka ba ne mu taimake shi. Amma mutum ya musulunta ba a bashi kuɗi. Malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, malam ya kasance duk wanda ya musulunta daga cikin abin da zai gaya maka cewa musuluncin nan ba biyan mu ake yi ba muke yin sa, muna yin sa ne saboda Allah. Kai ma in za ka yi saboda Allah zo ka yi tare da mu. Domin shi malam ganau ne ba jiyau ba. Akwai wanda ya musulunta a hannunsa ya zauna babu abin da yake a hannun malam sai karatu shekara 9. Rana ɗaya kawai sai aka neme shi aka rasa. Ya zama shi ne hannun daman malam, ya fi kowa kusa da malam. Amma rana ɗaya sai ya ɓace. Aka nema aka rasa, aka baza mu cigiya aka ta nema, yaro ya gudu. Washe gari ba a gan shi ba sai ga iyayensa da motar 'yan sanda an zo a tafi da malam. Shekara 9 yana ciyar da yaron, yana shayar da shi, yana ba shi ilimin addini, ya tsaya mai a matsayin uba, duk ba su zo a kama shi ba sai yau da yaron ya ɓace. Kaga wannan akwai biri ya yi kama da me da mutu kenan, kamar akwai haɗin baki tsakaninsu da me da wannan yaron. To dai tunda mu ma ba haka nan muke zaune ba, haka kara zube, ce 'yan sanda ku ɗau motar ku ku tafi, in dai malam ne zai zo ku je za a zo, sai mu zo a bi magana. Ko ba haka ba? Mun ma san ko 'yan sandan kirki ne ko na ƙarya ne, su ɗauki malami ku zo ku yi ta nema. Ko ba haka ba? Ya kamata mu waye, an mana ba ɗaya ba biyu ba. Tambaya da nake yi, musulman Najeriya zai gagare ku ku samar da system ko wani website ko wani abu wanda duk wanda ya musulunta za a mai bidiyo a sanya bayanansa, blood group ɗinsa? Me zai sa ba za mu yi abu a zamanance ba? Yanzu masallacin nan da nake zaune yanzu, a ce laptop ya gagari masallaci? Office da laptop da bayanai da internet system, da wani ya zo zai musulunta sai mun bincika, mu zo ya saka thumbprint ɗinsa, mu shiga kwamfutan mu, in dai ya taɓa musulunta a wani masallaci za mu samu thumbprint ɗinsa, domin muna da system na gaba ɗaya, digital system muke da shi. Ana ganewa ai? In dai ya taɓa musulunta a wani wuri, da mun sa thumbprint ɗinsa zai nuna wannan shine wannan ya taɓa musulunta, zai ba mu duka bayanansa. Don Allah zai gagare mu yi wannan? Ba zai gagare mu ba. Allah ya hore mana 'yan boko a cikinmu da kowane ɓangare muke nema. So ba zai yiwu ba duk wanda ya zo ya musulunta wannan ya cuce mu, gobe wancan ya cuce mu, jibi wancan ya cuce mu. Annabi ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, amma mu an cije mu ya fi sau 10. To ina magana imani? Kaga matsala ce wannan. Don haka ni darasin da nake koya shine me al'umman musulmi suke yi ba su iya samar da tsarin da zai magance musuluntar ƙarya ba. Mutum ya musulunta a Nur, ya gangara National Mosque ya musulunta, ya je Banas ya musulunta, ya zo Area 10 ya musulunta, ya tafi Bega ya musulunta, ya ta yawo yana musulunta, kuma ko ina ana ba shi kuɗi, kuma abin haka yake ci gaba. To babu wanda zai zo ya riƙa yi wa mutane haka idan muna da tsari. Akwai ƙwararru akan kwamfuta da an saka hotonsa za ta fito da bayanansa, ko tamfirin ko wani abu da zai iya nuna wannan shine.
Idan muka kama mutum sai mu danka ma hukuma a matsayin mutum mai zamba cikin aminci, mu masa bidiyo mu watsa wa 'yan uwa musulmi, duk inda ya je za a gane shi. Ana ganewa, amma bai yiwuwa mu tsaya haka. Kamar wannan masallacin da muke yanzu, ire-irensa suna da yawa. Wannan santa ce ta musulunci ta duniya. Ita wannan santa bayananta ba kaɗai Najeriya ba ne. To akwai abubuwan da ba wai kaɗai masu musulunta ba, ya kamata ana da shi a zamanance. Ana da ɗakin bayanai, kundin bayanai da sanin me ke zuwa ya dawo. Duk kuma masallatanmu su zama haka, kuma mu zama muna da network, ko ba haka ba? Muna liƙe, daga an harba ka can za a ganka a can. Sai a juya wa mutum laptop a ce kai ne wannan, yaushe ka sake kafurta, ko ba haka ba, bayan da ka musulunta. To Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan dai a taƙaice yan uwa shine matsala din. Insha Allah mun ji wannan labarin kuma za mu ci gaba da bincikawa. Za mu yi ƙoƙarin a tura wannan hotuna duk inda ya shiga, in Allah ya za mu sa a neme shi. In aka samu dama, inda ya tabbata ƙarya yake, to bai kamata muna da lauyoyi, muna da mutane a ƙyale shi ba. Kamata a nemai a damƙo shi, a kai shi wurin 'yan sanda a matsayin ɗan zamba cikin aminci. Allah ya gyara zuciyarmu. To assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sai addu'a ko alkitabi insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.